أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Litinin 11 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1441. Za mu ci gaba da karatunmu cikin shahararren littafin nan mai suna Kitabu Shifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa na Alqadi Iyad, wadda a karatun da ya gabata muna cikin fasali na 14, wanda ke mana bayani akan shaja'atuhu wa najdatuhu, jarumta irin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma irin taimako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisin Abu Ali al-Jubba'i, wadda ya ce an rubuta masa daga haddasana Alqadi Siraju, haddasana Abu Muhammadin al-Asili, حدثنا أبو زيد الفقيه، حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا ابن بشار، حدثنا غندر، حدثنا شعبة عن أبي إسحاق، سمع البراء وسأله رجل: أفررتم يوم حنين من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يفر. Kamar yadda hadisin ya zo, aka ce wani mutum abu ya tambayi sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ce masa: an ce ranar Hunainu kun watse, kun gudu ga barin manzon Allah. Sai ya ce: lakin na Rasulallahi lam yafirra, amma manzon Allah shi bai gudu ba. Sun maƙala, sai ya ce: laqad ra'aytuhu ala baglatihi albayda'a, na ga manzon Allah akan alfadarar safara, wanda an ce Duldulu sunan alfadaran kenan. Wa Abu Sufyan akhizun bil jami'a, Abu Sufyan yana riƙe da wato linzaminta. Amma Abu Sufyan din ba Abu Sufyana Ibnu Umayya ba ne, ba shine ba, Abu Sufyana Ibnu al-Haris, abokin shayarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma sun sha, wato sun karɓi shayarwa daga gurin Sayyidatuna Halimatu Sa'adiyya a kabilan Banu Sa'ad tare da manzon Allah, shine Abu Sufyan ibn al-Haris. Ce Abu Sufyan yana riƙe bilijamiha, da linzamin wato alfadarin na manzon Allah. Wan nabiyyu yaqulu, manzon Allah yana cewa: anan nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabi ba ƙarya nake ba, kuma ni ne ɗan Abdul Muttalibi. A kamar yadda ya tabbata cikin littattafan tarihi, a ranar yaƙin Hunain manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya je wannan ma'arakan da sojoji 16,000. To wannan sojoji 16,000 ɗin su za su yi mubaraza da sojojin Yahudawa, a wato sojojin da za a yi yaƙi da su kenan a Hunain, nasara ne wadda sun kai su 4,000, wanda sojojin manzan Allah sun ninka wannan sojojin uku kenan. Har sahabban manzan Allah suna ce: lan nughlabal yawma min qillatin, in dai yau ne, to in dai wai dan yawa ne yasa ake cin nasara a yaƙi, to dai yau kan dai karanta ba zai sa a yi nasara a kanmu ba. Sai Allah Ubangiji ya jarrabi sahabbai daga farko domin su fahimci cewa ai ba nasara ke saka, ba yawa yake sa a samu nasara ba. Da yawa yake sa a samu nasara, da ba su yi nasara a yaƙin Badar ba, su 300 wanda kafirai sun ninka su gida uku, amma Allah ya ba su nasara. A kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah, wallahu ma'as sabirin. To Allah Ubangiji shi yake ayyada musulmai da nasaransa, ba wai yawa ne ko kuma runduna ba. Shine aka ce bayan yaƙin Wato ya fara karyewa ga musulmi, an shirya musu kamin, wato an shirya musu wani wato lumbo wadda ana so sai sun fada a ciki sai a far musu, wato kamar an shirya musu fakhi kenan. Sai da manzon Allah ya zo da shi da sahabbansa, kawai sai aka far musu ba tare da sun shirya ma yaƙin ba. To shi kenan, a nan aka yi ta wato barahasa da kafirai, ƙura ya tarnake. Amma kuma wato annabi bai gushe ba, sahabban manzon Allah wasu na ta gudu. Annabi yana cewa: "Anan nabiyyu la kazib, ni ne annabi, ilayya ilayya ibadullah, ya ku bayan Allah, ku zo gu na gani nan, ku zo gu na gani nan, ya ku bayan Allah. Anan nabiyyu la kazib, ni ne annabi ba ƙarya ba. Anabnu Abdul Muttalib, ni ne annabi ɗan Abdul Muttalibi." Wanda wannan wato faɗin manzon Allah a nan nabiyyu la kazib yana babun saja'u a ilmul badi. Saja'u shine kai wa wato ka saka wa magana, magana ya ƙare da harafi ƙwaya ɗaya, amma kuma maganan ba waƙa ba ne tunda ba a ɗaura shi akan wazani ba. Amma wannan faɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗau wazani, yawwa, ya ɗau wazani: mutaf'ilun mutaf'ilun, anan nabiyyi la kazib, mutaf'ilun mutaf'ilun, anabnu Abdul Muttalib, mutaf'ilun mutaf'ilun, ya hau kan wazani. Abin da yasa bai zama waƙa ba, shi waƙa sharaɗin zamowansa waƙa sai idan ya zamo an ƙasdin, shi wanda ya faɗi magana ɗin ya faɗa ne da nufin waƙa. Amma ka faɗi magana kawai normal magana, ya zamanto ya ƙare da harafi ɗaya, kuma ya zamanto wato ya hau kan wazani ɗaya daga cikin ma'aunan waƙoƙi guda 16 nan, in dai ba ka faɗa da manufa ba ne, bai zama waƙa ba. Kamar yadda ke ƙa'ida gurin malaman adabi, bai zama waƙa ba sai idan ka faɗa an qasdin. Kamar yadda za mu ga da akwai da yawa a cikin Alƙur'ani ayoyin da sun yi daidai da ma'aunin waƙa, amma kuma ba waƙa ba ne. Dan Allah ya ce: "Wa ma huwa bi qawli sha'ir." Shi wannan Alƙur'ani ba faɗi ne na mawaƙi ba. Kamar idan muka duba faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun", za mu ga ya hau kan wazani, fa'ilatun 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 fa'ilatun, ɗaya ne daga cikin, wato yana ɗaya daga cikin auzan na buhuru shi'ir guda 16. Ko misali a wannan ayan "Innal lazina yubayi'unaka innama", za mu ga ita ma ta hau kan ma'auni, "Innal lazi na yubayi'u naka innama", mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'ilun, za mu ga suna da yawa irin wannan. Ko kwa "Fa asbahu la tara illa masakinahum", kaga wannan ya hau kan baharul tawil, fa asbahu la tara, fa asbahu mutaf'ilun, la tara fa'ilun illa masa mustaf'ilun iluhum, ko kwa baharul majid ne ba baharul tawil ba, fa asbahu la tara illa masakinuhum, mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. To da akwai su da yawa. To amma kuma ba waƙa ne su ba, kuma ba saja'u ba ne, dan Alqur'ani ba saja'u ba ne. Wanda ya saukar da Alqur'ani din yafi kowa sanin magana, yafi kowa sanin salon wato magana, tunda shine ubangijin yare, Allah kenan, shine ya saukar da ayoyin Alqur'ani din. To nan anan nabiyyu la kazib da annabi ke faɗi, anabnu Abdul Muttalib, kila aka ce fama ru'ya yawma idhin ahadun kana ashadda minhu. A wannan ranar na Hunainu ba a ga wani mutum ƙwaya ɗaya da ya fi Annabi Muhammadu tsanani ba a wannan ranar. Ba a ga wanda ya kai annabi tsanani na jarumta ba a ranar Hunainu. Wa qala ghayruhu, waninsa ya ce nazala nabiyyu ala baglatihi, manzo Allah ya sauka akan alfadararsa. Bayan ya sauka akan alfadaransa, ya tinkaru wajen da kafirai suke shi ɗayansa, yana ƙoƙarin ya far musu shi ɗayansa. Wannan sahabin manza Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Sufyanu ibn al-Haris, aka ce shine yake jan linzamin abin hawan manzan Allah. Ya ce annabi yana sauri, ni kuma ina ƙoƙarin tara manzan Allah.
Ina ganin kamar manzon Allah kar ya je wato a yi rauni wa manzon Allah ko a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani kaulin kuma an ce al-Abbasu bafa manzon Allah shine yake riƙe da linzamin ta, suna jin tsoron kar manzon Allah ya tunkari kafirai shi ɗayansa, sabila da kar wani abin cutarwa ya same shi. Shine wa zakara Muslimun anil Abbasi, Imamu Muslim ya ambata daga Ibnu Abbas radiyallahu, Abbas bafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce: falamma altaqal muslimuna wal kuffaru, lokacin da musulmai da kafirai suka haɗu, wallal muslimuna mudbirina, musulmai sun juya suna gudu. Fatafiqa Rasulullahi yarkudu baqlatahu, manzon Allah ya kama abin hawansa ya hau, na hawal kufari, ya fuskanci kafirai shi ɗayansa. Wa ana akhizun bil jamiha, Abbas baffa manzon Allah ya ce ina riƙe da linzamin abin hawan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akuffuha iradata Allah tusri'a, ina tsare abin hawan, ina son wai kar ta yi sauri sabila da kar wani cuta ya samu manzon Allah. Wa Abu Sufyan akizun birkabihi, Abu Sufyan yana riƙe da abin hawansa. Sun manada, sannan manzon Allah ya yi kira yana ce: ya lal muslimin, ya lal muslimin, ya lal muslimin. Wannan ingantaccen hadisi ne. Wakila an ce kana Rasulullahi iza ghadiba, manzo Allah ya kasance in yayi fishi, wala yaghdabu illa lillahi, baya yin fishi sai domin an taɓa alfurman Allah. Wato annabi baya yin fishin da za a ga annabi ya kai matuƙa a fishi sai idan an keta alfurman Ubangiji. Lam yakum li ghadabihi shay'un, sannan ba wani abin da ya tara fushin manzon Allah akan dokan Allah. Idan dai dokan Allah ka ƙetare annabi ya fisata, to babu abin da zai tara fishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ka, sai annabi Muhammadu dai afuwansa ya sauka a gare ka ne zai tare fishinsa. Amma idan annabi ya fisata akan ƙetare dokan Allah, ya fi kowa tsanani. Wa qala Ibn Umara, Abdullahi Ibn Umar ya ce: ma ra'aitu ashja'a wala anjada wa ajwada wala arda min Rasulillah. Banga ashja'a mafi jarumta, wala anjada mafi kawo ɗauki, wala ajwada mafi kyauta, wala arda mafi yarda min Rasulillahi kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda ya ce: inna kunna iza hamiyal ba'su, mu ɗin nan idan yaƙi yayi tsanani, in yaƙi yayi tsanani. A wani ruwayan kuma wawi ruwa an rawaito izashtaddal ba'su, idan yaƙi yayi tsanani, wahmarratil hadaqu, ƙwayoyin ido suka yi jazir, ittaqaina bi Rasulillahi, sai mu je mu fake a bayan manzon Allah, in ji Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Shine al-Busairi yake faɗin: sayyidun yaltaqil katibata bassaman iza ashama alwujuha liqa'u. Annabi shugaba ne wanda yake haɗuwa da sojojin yaƙi bassaman, ana cikin karankara ma na yaƙi, ana cikin bala'i, lokacin fiska ya turɓune, to in aka haɗu da annabi kuma sai a gan shi bassaman yana murmushi, iza ashama alwujuha liqa'u, idan fiska ya fitittike sabila da haɗuwa a fagen fama. To amma Sidna Ali ya ce idza ishtadda al-ba'su wa hamarrat al-hadaqu, idan yaƙi yayi tsanani, ido yayi jazir, ittaqaina bi Rasulillahi, sai mu fake a bayan manzon Allah. Fama yakunu ahadun aqrab ila al-aduwwi minhu, ba wani wanda yafi kusanci da abokin gaba, wanda yake shiga gaba domin ya tare abokin gaba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walaqad ra'aytuni yawma Badrin, ni ɗin nan na ga kaina da kaina ranan yaƙin Badar, wa nahnu naluzu bin nabiyyi, muna zuwa muna fakewa a jikin manzon Allah, wa huwa aqrabuna ila al-aduwi, shine wanda yafi kusa da abokin gaba daga cikinmu.
Wa kana min ashaddin nasi yawma izin ba'san. Manzo Allah ya fi kowa tsananin yaƙi da jarumta ranar yaƙin Uhudu. Shine al-Imam al-Busairi yake faɗi cikin Hamziya, a ka'annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami, ka'annama al-lu'lu'u al-maknunu fi sadafin min ma'dinai mantiqin minhu wa muttasimi. Yace idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka anna, idan ka ga manzon Allah a rundunan yaƙi, ka annama wa huwa fardun min jalalatihi, in ka gan shi sabila da tsananin kwarjinin manzon Allah, shi ɗayansa zaka zaci runduna ne. Fi askarin da ka zaci yana tafe ne cikin runduna, hina talqahu, in kan haɗu da shi, wa fi hashami, da ka zaci yana cikin jama'a ne, amma kuma shi ɗaya ne sallallahu alaihi wasallam. Kwarjini ne da Allah Ubangiji ya zuba masa. Idan ka gan shi daga nesa za ka ji sonsa ya kama zuciyanka, amma idan ya matso kusa da kai kana ganinsa, sai ka ji tsoro yana fasa ƙirjinka, sai ka ji kwarjininsa yana lulluɓe ka. Shine Alfazazi yake ce: bahiyun muhibun lam tu'ayinhu muqlatun minan nasi illa shaffaha ar-ru'ub wal hubbu. Annabi mai kwarjini ne, annabi mai kyau ne. Duk wanda ya ga manzon Allah sai ya ji son annabi ya kama shi, kuma a take zai ji tsoron annabi ya kama shi, sabila da abin da Allah ya zuba cikin manzon Allah na jarumta da kwarjini da jamala da jalala. Shi yasa masana suke cewa Annabi Yusuf da aka ce shi ne aka ba shi rabin kyau, amma rabin kyan da aka ba shi, wato ba wai a sauran rabin da aka rage ba ne aka halitta kyan da aka ba wa manzon Allah. Annabi kyansa guda ne su kutum, gudan ma bai ma shigo duniya an ga irinta ba, shi ɗaya ne mai irin wannan kyau ɗin. Kuma bayan kyan manzon Allah guda ne sukutun wanda ya fi na Yusufu. An haɗa kyan manzon Allah da jalala, ma'ana kyan manzon Allah tana da dafi'iyya, tana da jazibiya. Idan ka gan shi da ka fisgu ka ruɗe, ka zo da ka yiwo kansa saboda soyayya, amma in ka yiwo kansa kuma sai ka ji an tunkuɗe ka sabila da kwarjini irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ai Annabi Yusuf kyansa da ke tana da jazibiya ne, tana da fisga ne, ba ta tunkuɗewa. Lokacin da Zulaika ta ga Annabi Yusufu ta tunkare shi, ai har ta iya kama shi ta yaga masa riga. Amma Sayyidina Rasulullahi kyansa ba a jarrabi mata da kyansa ba, wato mata ba su zama sun fitinu da shi ba, sabila da kyan nasa tana ɗauke da jalala a ciki, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A wakila an ce kana shaja'u, jarimi, huwa allazi yaqrubu minhu sallallahu alaihi wa sallama. Jarimi shine wanda yake iya zuwa gunda manzon Allah ya je, shine yake iya kusantan annabi ranar da ake yaƙi. Jarumin gaske shine yake iya kusantan manzon Allah. Iza dana al'aduwu liqurbihi minhu, idan abokin gaba ya kusanto, sabila da irin kusancin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi da abokin gaba. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai da sukan yi gadin annabi sallallahu alaihi wasallama, amma daga ranar da aka saukar da wallahu ya'simuka minan nas, annabi ya ce kowa ya je gida ya yi bacci, Allah ne yake gadi na da kansa, ba wani wanda dai zo guri na ya samu nasara a kaina, Ubangiji shi da kansa yake yin gadi na, wallahu ya'simuka minan nas. To shine a Anas ibn Malik ma ke faɗi wa an Anasin kana nabiyyu ahsanan nasi, shi yafi kowa kyau a cikin mutane. Idan ana maganan kyau hissan wa ma'anan, to ba kamar manzon Allah. Shine abin da Al-Busairi yake faɗi din: Fahwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu, summa istafahu habiban bari'un nisami, munazzahun an sharikin fi mahasinihi, fajawharul husnu fihi ghairu munqasim. Shine wanda ma'anansa ya cika cip cip, surarsa ya cika cip cip, baya da wani rauni a cikin haƙiƙansa, kuma baya da wani rauni cikin zahirinsa. Annabi Muhammadu yana da tsabtar ruhi, yana da tsabtar zuciya, yana da tsabtar jiki. Fahawa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu, summa astafahu habiban bari'un nisami. Sayyidatuna Aisha tace irin manzon Allah kam kamar shi ya ce ma Allah ga yanda ke so Allah ya yi shi: wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u, Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Za mu zo babin da Qadi Iyad yayi bayani akan kyan manzon Allah, ko kwa mutum ya ɗauki Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imamu Tirmizi, ya ga irin yadda yayi bayani akan kyan annabi da halayen annabi, abinda wato sai dai kawai idan ka ji ka ce alhamdulillah, amma ba za ka isa irin gaya na tsantsan kyan annabi Muhammadu ba, baka isa ka ƙure ba. Kanan nabiyu ahsanan nasi, shi yafi mutane kyau, wa ajwadan nasi, shi yafi kyauta cikin mutane, wa ashja'an nas, kuma shi yafi jarumta cikin mutane, in ji Anas ibn Malik. Yace lamma fazi'a ahlul Madinati laylatan, lokacin da mutanen Madina wani dare suka firgita, fantalaqa nasun qibala sauti, wato mutanen Madina da daddare ana bacci sai aka ji wani abu ya fashe mai ƙarfin sauti, sai suka firgita suka fito. Fandalaka nasun qibala sauti, sai wasu mutane sai suka fiskanci ta yanda sautin ya ke tashi, suka fiskanci gurin, jarumai kenan. Fatalaqahum rasulullahi raji'an, sai manzon Allah ya haɗu da su lokacin har ya je ya dawo. Qad sabaqahum ila sauti, manzon Allah ya riga ya je ya ga meye ya faru. Wa qad istabra al khabara ala farasin li Abi Talhata uriyin, manzon Allah ya je ya bi diddigin menene abin da ya faru, ala farasin li Abi Talhata, akan dokin Abu Talha, uriyin, dokin ma kolin zami babu, babu siddi. Manzon Allah ya hau ya je ya duba menene yake faruwa. Wannan shine shugaba. Shugaba shine wanda zai yi gadin al'umma, ba al'umma ne za su yi gadinsa ba. Shugaba wanda shine zai fifita bukatun al'umma akan bukatun iyalansa. Shugaba shine wanda ba zai iya yin bacci al'ummansa suna cikin wahala ba. Annabi Yusufu alaihi salam bai taba cin abinci ya koshi ba. Matansa Zulaikha ta tambaye shi ta ce, me yasa baka cin abinci ka koshi? Ya ce, ina tsoron kada na ci abinci na ƙoshi, a cikin al'umman da nake shugabantansu akwai wanda yake jin yunwa. Kazalika an rawaice haka da yawa cikin halayen Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Shi yasa idan muka auna shugabanni na yanzu, muka auna zamani na yanzu da zamanin manzon Allah da zamanin sahabban manzon Allah, to za mu ga dole wannan zamani barakanta ba a san iyakansa ba. Azzalumai ne sun yi dumu-dumu, su ne suke neman duniya, sun buɗe fiƙoƙinsu, suke siyasa, suke shiga ko'ina, duk wani abu na duniya sun yi kane-kane a kai, sun yi gaba. Idan a siyasa ne, kafin ka gana Allah ƙwaya ɗaya sai ka yi da gaske. Akan samu na Allah wanda yake yin iya ƙoƙarinsa, amma fa wato mafi yawansu mutane ne da ba su damu da duniya ba, ba su damu da Allah ba. Kuma duk wanda ya fada cikin wannan ramin ta siyasa, ta wannan neman duniya, mafi yawa idan kaga mutum na cika baki, wani azzalimi ne, wani azzalimi ne, bai fada ciki ba ne. Yana fadawa ciki dai zamo bakin azzalimi, azzalimin da la yuhada, ba za a ga irinsa ba. Da ka ji mutum yana cewa matar minista, matar minista za ta ɗibi mutane 100, 200 ta tafi hajji da su, yana nanatawa. Amma shi ma idan ya ji kansa a matsayin sai ya ga abun ba haka yake ba. Yawwa, kullu ma la yanbaghi lizandagi haka za la yanbaghi li ghairi zandagi. Kowa da kowa kawai idan ya shiga cikin al'amarin kawai sai ta Allah. Duniya ce ta riga ta rufe idonsu. Shi yasa a wannan matakin muna kiran hukuma su saka ido, musamman a wannan lokacin. Lallai jami'an tsaro so suke duk daman da suka samu mafi karanta na umarni dangane da wato wani abun da ya shafi tsaro, to sai sun azzara ma talaka cikin wannan al'amarin. Lallai jami'an tsaro, ko kwance hukuma, gwamnati ta sa ido a daidai wannan lokacin. Jami'an tsaro wasu suna yin amfani da wannan lokacin domin neman duniya da kuma azzara ma talakawa da azzara ma al'umma a cikin watan Ramadana. Jiya na haɗu da wani mutum, tun daga tashan Jos yake tura keke NAPEP ɗinsa ta ɗauke, tun daga tashan Jos Yake tura Keke NAPEP ɗinsa ta ɗauke. Duk cinikin da ya yi, ya haɗu da jami'an tsaro suka ƙwace. Wai menene? Wai bai fito da takaddun Keke NAPEP ba. Har yaushe irin wannan? A daidai wannan lokacin da mutane suke cikin bala'i, ya yi ta turo Keke NAPEP ɗin ya zo har titin masallacin ajiya. To da haka ne al'umma za su samu ci gaba, bayan jami'an tsaron da su da su tsara al'umma, su yi gadin al'umma, wasunsu dumu-dumu suke cikin zalunci? A yanzu wannan yanayin da ake cikin, akwai wani wadda aka ɗauki, aka kama mashin ɗinsa, sai da ya biya kuɗi daban-daban sama da wajen mutane huɗu. Kai, wanda zai fito masa da mashin ɗin ma, bayan ya karɓi belin mashin ɗin, sai da ya biya kuɗi gurin wanda ya fito masa da mashin ɗin. To har yaushe irin wannan yanayi? Yaya za a yi wannan ƙasa namu ta tsaya a diga-diganta bayan jami'an tsaro mafi yawansu suna da hannu dumu-dumu cikin zalunci? Za ka taso tun daga Abuja har zuwa Bauchi, wani lokacin da ka taso babu jami'in tsaron da zai tsare ka. In dai in ka zo za ka dunkula wani abu ka mika masa ka shige, babu wanda zai tare ka. Duk abin da ka ɗibo ma ka sha. Idan ma ka ɗibo abubuwan da za a hallaka al'umma da shi ne, ka sha. In ma ka ɗibo miyagun ƙwayoyi ne, ka sha. In ma ka ɗibo koken ne, ka sha. To shi yasa gyaran ƙasan nan, ɓangarorin da hukuma za su duba, su duba ɓangare na tsaro da farko. Waɗanda suke ba da tsaron nan fa da akwai matsala fa, da akwai matsala cikin tsaro. Sabila da haka ga shugabanci nan irin na Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zaki ba ta farauta, sabila da adalcin wannan zamanin. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi, walan tara min waliyyin ghayra muntasirin bihi wala min aduwwin ghayra munkhazim. Duk wanda dama ya zamo ya ba wa manzan Allah, ya miƙa wuya wa manzan Allah, ya ba shi kai da kafa, to ba zai walakanta ba, ba zai tozarta ba. Duk al'umman da ta bi Annabi sau da kafa, to adalcin shugabanninta zai zamo na daban. Su ma al'umman da nasu matsala din, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Amma farkon matsala akan fara duba shugabanni ne. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Akwai garuruwan da ruwan sha ba su da shi. Akwai garuruwan da sai sun yi tafiya kilomita 100 su samu ruwan da za su sha. Kuma dukka suna nan a cikin al'umma. Kuma duk wanda ya zama shugaba sai an tambaye shi akan waɗannan mutanen, yaya kai da su, yaya kai da alhakinsu da yake kanka. Amma abin mamaki, za ka ga sau da yawa, sau da yawa waziran da suke zamowa wazirai na jami'an tsaro ko wazirai na hukuma su ne mafi girman zalunci. Sabila da wani za a ba shi kwangila mai yawa, ya hau kai ya zauna ya yi baje-baje, ya ci shi da iyalansa. Kaga wannan ba a isar gurin da zai je ba, al'umma ba ta huta ba, shi shugaba saƙonsa bai isa ba, alhaki yana tsakani, Allah zai tambaya duka. Don haka lallai lallai wannan abu musiba ne, shugabanci musiba ne. Duk wanda ya zama shugaba, Allah ya jarrabe shi da babban musiba ne. Don haka ya yi iya ƙoƙarinsa ya kwatanta abin da zai iya. Duk wani shugaba ranar alkiyama a ɗaure za a zo da shi, a ɗaure za a zo da shi, sai an tambaye shi yaya zalunci kula mata zufrin. Duk wanda ka zalunce shi daidai da kan farci, daidai da kan farci, sai an tambaye ka akai, kuma sai ka biya dukiyan mutane, sai ka biya. Kuma da abin da za ka biya shine da ka kwammaci ina ma duniya da lahira, duniya duk abin da ke cikin duniya duka naka ne, ka bayar a farfajiyan kiyama ka fanshi kanka da shi. Al'alusi yana ce wa yuzadu min bainil wufudi jahafilin nafi zuyufi anin nadar jayyidi. Ran kiyama za a kore wasu jama'a daga cikin mutane, shugabanni, yanda ake cire kuɗi jabu a cikin kuɗi tsarkakakke mai kyau, haka za a kora su. Kuma kowa sai ya fitar da a haƙƙin da yake kansa, ko da misalin wato iqal ne, Iqal shine abin da ake dabaibayi da shi maraƙumi ko saniya. To ko da misalin gwargwadon wannan abun ne, sai Allah Ubangiji ya tambaye ka akai. Ga Sayyidina Usmanu ibn Affan radiyallahu anhu, sahabi ne mai kwatantawa, mai kuɗi ne, attajiri ne cikin sahabban manzon Allah, attajirin gaske. Shi ya bada raƙuma 1000 da za a fita yaƙi, ya bada raƙuma 1000 ga manzon Allah yaƙin Hunain. Ya ce ganawa ya Rasulallah, kuma waɗannan raƙuma 1000 ɗin, duk wanda zai hau kan raƙumin da abin da zai ci, da abin da zai bari a gidansa, da guzurinsa, dukka na ɗauki nauyinsu ya Rasulallah. Ya ce wannan iya na iyalai na ne. Sannan ya ɗibo kuɗi, dukiya mai yawa, ya ce ya Rasulallah, ni kuma ganawa na ƙashin kaina. Aka ce akwai ranar da Allah lokacin ana gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka biyo ta gidan wani, wato wani mutum, aka ce masa to wannan gida ya bayar da shi a shigar da shi cikin masallaci ya samu aljanna. Ya ce a'a, bai yadda ba. Aka ce ya sayar da gidan, ya ce ba zai sayar ba. Aka yi aka yi yaki. Sayyidina Usmanu ya ce masa na saya gidanka dirhami 20,000. Kawai sai ya sayar ya miƙa, sabila da girman kuɗin gidansa da bai fi dirhami 100 ba, gashi an saya dirhami 20,000, kawai sai ya miƙa. Manzon Allah ya ce, Sayyidina Usman ya zago ya zo gun manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, akwai gidan da kace mai gidan idan ya bada gidan za a bashi aljanna. Annabi ya ce ko yanzu ya bayar da gidan na bashi aljanna. Annabi ya ce manzon Allah ya Rasulullahi, na sayi gidan kuma na bada ya Rasulullah. Manzon Allah yana addu'a yana ce ma darra ma fa'ala Usmanu ba'da al-yawm, daga yau duk abin da Sayyidina Usmanu yayi ba zai cutar da shi ba, shi dan aljanna ne kai tsaye, baya da wani haufi, baya da wani tsoro. To amma Sayyidina Usmanu ranar alkiyama kaf sahabbai kamar yadda wasu ruwayoyi ya tabbata sai an riga shi shiga aljanna sabila da irin dukiyan da ya tara, sai an riga shi shiga aljanna. Kai a wani hadisin ma aka ce sai an shekara 40 zai shiga aljanna, da shigan fakirai da shigansa sai an shekara 40. To ashe babban nauyi ne Allah Ubangiji ya ɗaura maka nauyin al'umma a kanka. Allah Ubangiji ya saka ka zama jagora, sai dai ka yi ta roƙon Allah, Allah Ubangiji ya raba ka da wannan makami naka lafiya. Tunda daga lokacin da ka zama shugaba, duk wanda dai manne ka ya zo maka, ba burinsa ya taimake ka akan aikata nagarta ba, burinsa yaya za a yi shi ma ya samu kuɗi, yaya za a yi ya samu kofan da dai na cuta, yaya za a yi ya samu kofan da dai na yin algishu da rashawa, duka shi ne kawai mafi yawa su ne. Kuma abin da ya fi yawa kenan a wannan zamanin. Babban mai hankalin shugaba kenan wanda duk wanda ya zo gurinsa zai auna shi, idan dai ba ya zo aiki bane ya kaɗa shi. To wannan shine shugaban da yake ƙoƙarin ya kwatanta. Amma ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Sayyidina Anas ya kawo, an ji sauti ya tashi cikin Madina, jama'a jarumai suka fito suka yi gurin da aka ji sautin ya tashi. Da aka je sai aka ga manzon Allah ya riga ya je ya gani ya tabbatar ya dawo, yana ce ku koma gida, ku koma gida. Ya ma fita ne akan dokin da babu linzami babu siddi. Wannan kenan. Wasaifu fi unqihi, aka ce takobi yana rataye a wuyansa. Wa huwa yaqulu, manzon Allah yana ce lan tura'u, lan tura'u, kada ku tsorata, kada ku tsorata, ba za a tsoratar da ku ba, babu komai, ku koma. Wa an Imran ibn Husayn, daga Imranu ibn Husayn. Imranu ibn Husayn ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah wanda yake ganin mala'iku ƙarara, yake yin sallama da mala'iku, Imranu ibn Husayn. To a yanda Ubangiji ya halicci halittu da kuma ƙwaya na ganin halittu, hafsatul basar, ƙwayan gani na halittu baya da ƙarfin da akwai kilomitar wadda idan kallo ya shige nan, wato idan aka shige wannan zangon, ido ba zai iya ganin wa'innan abun ba, wajen girma alhajam ko kuma wajen karantan abu. Shi yasa ido baya iya ganin zarra, ƙwayoyin zarra. Aka ce ƙwayan zarra zai iya zama akan gidanka har ya kyankyashe ƴaƴaye ba kama sani ba, sabiya da karantansu. Haka abubuwan da suke nesa ko suke da girma, akwai gwargwadon yadda idonka zai ɗauki abu. Kamar misali duniya da aka ce tana juyawa, ai akwai malaman musuluncin da sun tabbatar da haka, sun tabbatar da juyawan duniya, dauranul ard.
Cewa duniya kaman ƙwallo ne tana juyawa, amma sabila da saurin da take yi wajen juyawa, tsananin saurin da take yi ya sa ɗan adam baya jin yayin da take juyawa, baya ji. Idan ta juya ne sai dare ya shiga, rana ya fito, wani wajen daren su yayi, wani wajen ranan su yayi, da makamantan haka. Amma a yadda Allah ya halicci ni ɗaki na ƙwayan ganin ɗan adam, bai iya ganin mala'ika, bai iya ganin aljani. Mala'ika, duk wanda ya ga mala'ika to fa ƙila wannan ranan ranan mutuwansa ne, to zai ga mala'iku ido da ido, imma ya ga wannan zi'ati gharqan, imma ya ga wannan shitati nashtan. Amma ga wasu daga cikin sahabban manzon Allah, Allah Ubangiji ya musu kashafi, suna ganin mala'iku ido da ido, har sallama yake yi da mala'iku. Imran ibn al-Husayn, kamar yadda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, ko Sa'id Usaid ibn Hudayr, shi ma ya ga yana karatun Qur'ani da daddare, sai ya ga inuwa ya sauka ya rufe gidansa, sai ya tsorata ya bar karatun. Da safe zo ya faɗa wa manzon Allah, ga abin da na gani. Manzon Allah ya ce masa, tilka mala'ikatullahi tatasamma'u lil Qur'an, mala'iku ne suna jin Qur'ani, da ka zauna da mala'iku sun ci gaba da karatun Qur'ani har sai gari ya waye. A nan ake cewa to ai kuwa zai yiwu a ga manzon Allah ido da ido. Mu duba at-Tanwirul Halik fi tamkini ru'yatin nabiyyi wal malak na al-Imam Suyuti, domin mu ga irin bayanan da yayi akan yiwuwan ganin mala'ika ido da ido ko yiwuwan ganin annabi ido da ido bayan annabi ya rasu. Zaka iya ganin sa ido da ido. Hadisi ne ya tabbatar da haka, duk da cewa an yi saɓani akan hadisin. Wasu sun ce da annabi ya ce fasayarani fil yaqazati, wasu sun ce zai gan shi ido da ido amma ranar lahira ne, amma wasu sun ce fasayarani fil yaqazati a duniya ne zai ga manzon Allah, ko lokacin da dai mutu ya ga annabi ido da ido, ko kuma kafin ya mutu ma yana ganin manzon Allah ido da ido. Kamar yadda mun yadda da wannan, mun yi imani da wannan, kuma ba mun yadda ba ne kawai akan shakka da kokonto, mun yadda ne akan yaƙini, sabila da akwai amintattun mutanen da tsarkin alakansu da Allah ya shige iyaka, kuma sun ce suna ganin annabi ido da ido. Nan haka babu musu, hadisai sun tabbatar. Kamar al-Imam Suyuti a cikin Alhawi lil Fatawi da ya fitar da wannan risalar nasa at-Tanwirul Halik, yayi bayani, ya ce ganin annabi Muhammadu ido da ido abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi ga wanda Allah Ubangiji ya saukake masa. Amma ba lagalagan mutum ba ne zai ce maka ya ga annabi ido da ido. Ba lagalagan mutum ba ne, ba wani mutum ne kawai wanda baya da tsayuwa akan doron shari'a, mutumin da baya da wani makami da manƙaba a gun Ubangiji, sannan ya zo ya ce maka yana ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ganin manzan Allah a mafarki din ma akwai iyakokinsa, akwai iyakokinsa. Don mutane da yawa sun jahilci hadisin da annabi yake ce duk wanda ya gan shi a mafarki hakika shi ya gani, shedan baya fitowa a suransa. Wasu da yawa sun jahilci hadisin. Jahiltan hadisin da suka yi shine sun ɗauka cewa shedan bai iya zuwa a wani sufa ya ce wa mutum shi annabi ne. Yana iya yi. Shedan zai iya zuwa maka a sufan wani sai ya ce maka ni ne annabi, ƙwarai da gaske. Abinda manzon Allah yake nufi, inna shaytana la yatakawwanu bi ko la yatasawwaru bi, shedan bai zuwa a irin sura na ni annabi Muhammadu, a irin kamannin da ni nake ɗauke da shi, sannan ya ce maka shi annabi ne. A irin suransa annabi yake nufi, ba wai yana nufin ba zai iya zuwa maka a wani balangwajen sura ba ne. Shi yasa wanda zai ga annabi yana buƙatan ya san sifofin manzon Allah, ya san waye manzon Allah. Ba za ka ga wani abu daban mai mummunan kama ya ce maka shi annabi ba ne ka ji yaƙinin cewa shi annabi ne. Ba za ka ga wani mutum a mafarki ya ce maka shi annabi ne, ya baka gidan saman kaza, ko kuma ka je ka yi wani aikin da ya saba ma Allah ta'ala ya zama annabi ka gani. Wannan ba annabi Muhammadu ka gani ba. Ganin annabi ma yana da sharuɗa, ganin annabin yana da alamomi, ganin annabin yana da abubuwan da sai an tabbatar da su, sai mutum ya tabbata ya ga annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Kazalika ganin sa a bayyane, akwai abu wato hadisai da dama wadda malamai suka kafa hujja da shi akan ingancin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayyane. Daga cikin abubuwan da malamai suka kafa hujja da shi dangane da ingancin ganin manzon Allah a bayyane, Wasu abubuwan da al-Imam Suyuti ya ambata cikin At-Tanwir, yake cewa za a iya ganin manzon Allah ido da ido, tun ga an ga annabawa ido da ido bayan wafatinsu, kuma wanda ya gansu shine manzon Allah. Ya gansu ido da ido, ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Ilyas, ya ga Annabi Musa a Saniyatu Hursha, ya ga Annabi Ilyas a Saniyatul Azraq. Ya ce ya gansu suna talbiya, suna ce labbaik Allahumma labbaik. Ya ce ya ga taguwan Annabi Musa akalanta ma wato kaba ne. Kuma bayan haka an tara masa annabawan a Qudus. Haziyal masjidul haram bi munshaha wa lam yansa wa haziyal masjidul haram bi munshaha wa lam yansa hazzahu Iliya'u. Wanda babban masallacin nan na wadda take Madinatu Aliha da take Kudus ta rabauta da zuwan manzon Allah, an tara masa annabawa, ya kuma gansu ido da ido, ya kuma musu sallah. Aka ce to tunda an iya ganin annabawa bayan sun yi wafati, to me yiwa ne a iya ganin manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yana da tsarkin zuciya, idan mutum yana da kamala cikin gaɓoɓinsa, idan mutum yana kwatantawa daban da ma mutum yana yawan yi ma Annabi Muhammadu salati. Sabila da yawan yi ma Annabi salati kaman chatin kake da manzon Allah, kaman murasala kuke da manzon Allah. Kana ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, manzon Allah dai mayar maka da martani, zai ce ya karɓi sallamanka. A ce masa kuma wane ne dan wane dan wane. In ka masa sallama 1000 sai ya amsa sau 1000. To kaga ya san ka, babu abin da ya rage in banda hijabi ya yayu ka gan shi. Wasu kuma sun ce ganin manzon Allah da ake yi gaibu ba ake shiga, fana'i mutum yake yi, wato ya zamanto ya shiga gaibuba, idansa na zuciya makance sai idansa na fiska ya makance sai idansa na zuciya buɗe. In idansa na zuciya buɗe sai ya gan shiga shiga manzon Allah, ya faɗi abin da zai ce wa manzon Allah, ko annabi ya faɗa masa wani abu. Wannan duk ya faru, kuma muna da imani akan haka, muna da yaƙini akan haka, kuma malamai ne na Ahlus sunnati wal jama'a suka taffaɗi wannan magana, ba ma malamai ne na iya ɓangaren sufaye ba. Balle in na ce maka Shehu Tijjani ya ce ya ga annabi ido da ido, ka ce kai ba hujja ba ne a gurinka. Ga manya-manyan malamai wanda Khatimatul Huffazi al-Imam Suyuti sahibul Jalalaini, wanda shine ya cika littafin Jalalaini, wanda shahararren littafi, wanda ina tsammanin babban malamin nan Malam Mahmud Gumi, wannan littafin Jalalaini ita ke fassarawa in zai tafsiri, Jalalaini ke fassarawa. To wanda ya rubuta, wato wanda shi ya cika Jalalaini, al-Imam Suyuti, shi ke faɗin tabbacin ganin manzon Allah. Ba ma al-Imam Suyuti ba, Ibn Khallikan sun tabbatar da haka, Abul Haris al-Muhasabi sun tabbatar da haka, irin su Al-Hasan al-Basri sun tabbatar da yiwuwan ganin manzon Allah. Ummu Salma mata ce ta ga annabi ido da ido ranar da aka kashe al-Imam Hussein, ta gan shi kansa da kora. Wanda duka waɗannan idan za ka ja da shi to ba ɓangare ne wanda za ka yi jayayya da iya ɓangaren abin da ya shafi makarantar tasawuf ba, abu ne da ya yi shimuli zuwa ga ɓangarori daban-daban na malaman na salaful umma. Na'am. To shi wannan hadisi da za mu karanta yanzu na Imranu ibn Husaini ne, wadda ke cewa malaki Rasulullahi katibatan illa kana awwalu man yadribu. Manzo Allah bai taba haɗuwa da katiba. Katiba su ne ya rundunan yaki, katiba rundunan yaki. Annabi bai taba haɗuwa da rundunan yaki ba sai ya zamo shine farkon wanda zai fara yin sara, kafin wani ya kai caffa sai ya kai caffa. Walamma ra'ahu Ubay ibn Khalaf yawma Uhud, lokacin da Ubayyu dan Khalaf ya ga manzon Allah ranan Uhudu, ranan yaƙin Uhudu, wani babban kafiri ne wadda shi wannan Ubayyu ibn Khalaf din yana daga cikin wanda aka ribace su a yaƙin Badar. A yaƙin Badar, kamar yadda kullum malamai suke faɗa, an kashe kafirai 70, an kama kafirai 70. To su kafirai 70 wanda aka kama su, annabi ya yi shawari da sahabbansa ya za a yi da su, a kashe su ko a bar su ko su ba da fansan kansu. Shikenan sai Sayyidina Abubakar ya ce a basu ya Rasulallah, a basu ya Rasulallah, su ba da fansan kansu, kila a cikin su da a samu wanda zai musulunta ya bauta ma Allah, ko a samu wanda zai aiki wanda zai musulunta ɗansa ya bauta ma Allah ya taimaki addinin Allah. Sayyidina Umaru ya ce a'a, shi ba haka ya gani ba, a kashe su gaba ɗaya.
Me za a yi da kafiri? Me za a yi da abokin gaban manzan Allah? A kashe su gaba ɗaya. Kowa yana da ɗan uwa a nan, a ba mu kowa wuƙa ya kashe ɗan uwansa. Ni ina da ɗan uwa wane da wane, a bani na kashe su da kaina. Wane ma na da ɗan uwa wane, a bashi. Kaman sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwansu wadda aka haɗu a gurin a fagen yaƙi ɗin, to a ba mu kowa makami ya kashe ɗan uwansa. Nan ne aka ce manzon Allah yayi wani shi ya ce a'a, wato ya karkata ga ra'ayin Sayyidina Abubakar, amma shawarinsu guda biyu yayi kama da faɗin annabawa guda biyu, Annabi Nuhu da Annabi Isa alaihi salam. Annabi Nuhu ya ce: "Rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara." Allah, kar ka bar gida ɗaya a duniya na kafiri, ka kashe su duka. "Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara." In ka bar su ma da su ta kafirci ne, kuma ba za su haifi kowa ba sai kafiri. Annabi ya ce amma ra'ayin Sayyidina Abubakar yana kama da faɗin Annabi Isa alaihi salam: "In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." To a nan aka ce manzon Allah ya ɗauki ra'ayin Sayyiduna Abubakar ne. Shi yasa malaman wato almuhaqqiquna suke cewa wato Allah Ubangiji a halaran manzon Allah da ya zaɓi Abubakar ya zaɓi Umar. Shi Sayyiduna Abubakar kullum kullum an halicce shi ne, kullum abubuwansa suna dacewa da abubuwan hadaran jamalan manzon Allah kullum. Amma Sayyidina Umaru shi an zaɓe shi ne, kullum abubuwansa suna dacewa da halaran jalalan Ubangiji. Wani lokacin ma magana Sayyidina Umaru zai sai ka ji Ubangiji ya ce ta zama aya, sai a dawo da ita ta zama aya. Ya faɗi irin waɗannan surfa ɗin, waɗannan maganganu ɗin da yawa, wadda dalilin waɗannan wato maganganun Sayyidina Umaru ɗin ma akwai waɗanda suka yi ridda. An saukar manzon Allah da aya, Sayyidina Umaru ya faɗi wani kalma, "Fatabarakallahu ahsanal khaliqin", bayan Allah ya faɗi matakan halittar ɗan adam. Sayyidina Umaru bayan an gama faɗa ya ce "Fatabarakallahu ahsanal khaliqin." Jimawa sai Jibril ya zo da "Fatabarakallahu ahsanal khaliqin." Wasu sai suka ce a'a, to ai wannan Umaru ne ya faɗa. Ce to gashi Ubangiji ma ya nanata. Shi yasa Sayyidina Umaru yake da zafi, Sayyidina Abubakar kuma yake da matukan sanyi, sabila da Sayyidina Abubakar a jamalan manzan Allah yake, Sayyidina Umar kuma jalalan Ubangiji yake. Shi yasa lokacin da manzan Allah ma ya ba da fansan cewa su waɗannan kafiran da aka ribace su su fanshi kansu, an ce aya ta zo a Alkur'ani, Allah ya saukar da aya wadda take nuna Ubangiji ya fi karkata zuwa ga abin da Sayyidina Umar ya ba da shawari a kai haka. To shi wannan Ubay ibn Khalaf yana cikin wanda aka ribace su a yaƙin Badar, yana cikin wanda aka ribace su a yaƙin Badar. To shine bayan ya fanshi kansa sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, "Zan kashe ka da wannan hannun nawa," yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya fanshi kansa kenan. To shine a wato alqadi yake kawo mana labarin, ko ko in ce alqadi ya ɗauko daga hadisin Imran ibn Husayn yake ba mu labarin Umayyatu Ubayyu ibn Khalaf din. Walamma ra'ahu Ubay ibn Khalaf yawma Uhud wa huwa yaqul, Ubay ibn Khalaf yana cewa: "Aina Muhammadun? Ina Muhammad? La najauta, la najautu, la najautu in naja, la najautu in naja. In dai annabi ya tsira yau, to ba zan tsira ba." To kaga ya sara baki da kansa da kansa makansa, ya ce ko annabi ko shi. To annabi kuwa ba za a sallada wani a kansa ba sai dai shi din. Wa qad kana yaqulu lin nabiyyi hina iftada yawm Badr, ya kasance yana faɗi wa manzon Allah shi Ubay ibn Khalaf din ranan da ya fanshi kansa a cikin asra Badr: "Indi farsun a alifuha kulla yawmin farqan." Yana faɗi wa manzon Allah ranan da ya fanshi kansa, yake ce: "Ina da doki, a alifuha kulla yawmin farqan min zurratin, kullum ina bata abinci sa'i 3, sa'i 3 daga zur." Wannan zurra ɗin, wato da shi a alifuha ɗin, wato nau'i ne na abincin da dawakai suke ci, wadda wasu ƙwayoyi ne wanda sai babban mutum ne yake iya ciyar da dawakansa daga wannan abinci ɗin. Shine ya ce: "Indi farsun a alifuha, ina da doki wanda nake bashi abinci irin na isa, Kulla yaumin farqan, kullum ina bashi sa'i 3, min zurratin, daga zurra wanda aktuluka alaiha, akan wannan dokin zan kashe ka, in ji shi ke faɗi wa manzon Allah. Faqala lahu annabi, sai manzon Allah ya ce ana aktuluka insha Allah, ni kuma zan kashe ka da hannuna in Allah ya yarda. Falamma ra'ahu yawma uhudin, lokacin da Ubayyu ya ga manzon Allah ranar yaƙin Uhudu, shadda Ubayyun ala farasihi, Ubayyu sai ya wato ya hau kan dokinsa ya nufi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa'taradahu rijalun minal muslimina, sai wasu daga sahabban manzon Allah suka zo suka tare shi, suka hana shi ya je kan annabi. Faqala annabi, sai manzon Allah ya faɗi ya ce hakaza, kawai abin da ya ce masahabbansa kenan, ya ce musu hakaza. Abin da yake nufi da hakaza, kallu tariqahu, ku ƙyale shi ya zo. Wa tanawala al-harbata min al-haris bin simati, manzon Allah ya karɓi wato abin yaki daga Harisu ibn Simat. Fantafada biha intifadatan tatayaru anhu tatayur ash-shu'ara'i, tatayur ash-shu'ara'i, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ingije shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ingije shi, da ya ingije shi sai da ya watse akan dokin irin yadda wato gashi ke watsewa, to haka da manzon Allah ya ingije shi akan dokin ya faɗo magashiyan kawai. An zaharil ba'iri, daga kan abin hawansa. Fantafada biha intifadan tatayaru anhu tatayur ash-sha'ra'i an zaharil ba'iri idan tafada, wato manzo Allah ya ingije shi irin ya faɗo, irin wato ya watse a ƙasa irin watse wanda gashin da ya zamanto yana bayan raƙumi wadda gashin ya riga ya fita yake watsewa cikin iska. Sun mastaqbalahu annabi, bayan manzan Allah ya ingije shi ya faɗo daga kan wannan abin hawan nasa, manzan Allah ya fuskance shi, fa ta'anahu fi unuqihi, manzan Allah ya soke shi a wuyansa, ta'anatan tada'a minha an farsihi miraran, sukan da sai da ya jijjiga ya raurawa akan dokinsa ƙarara. Wakila aka ce barka sar dil'an, manzan Allah ya karya wato dil'an haƙarƙarinsa ne, wani ƙashin haƙarƙari daga ƙasusuwan haƙarƙarinsa. Farja ila Quraish, sai ya koma gun Quraishawa, ya kulu yana cewa qatalani Muhammadun, qatalani Muhammadun, Muhammadu ya kashe ni sallallahu alaihi wasallam. Wa hum yaquluna, su suna cewa kai la ba bika, ba abin da zai same ka, ba komai, ba laifi, kar ka damu, ba abin da ya same ka. Fa qala, sai ya ce musu law kana ma bi bi jami'in nasi laqatalahum, da abin da ya same ni yau gaba ɗayan ku shi aka saukar muku, ni ɗaya na abin da nake ji da an saukar muku gaba ɗayan ku da kun mutu gaba ɗayan ku. Alaysa qad qala, ashe bai ce ana aqtuluka, ni zan kashe ka ba? Wallahi law basaqa alayya laqatalani. Inji Ubay ibn Khalaf ya ce wallahi tunda annabi ya ce zai kashe ni, to na san ko kaki yayi ya tofa min sai kakin ya kashe ni. Famata bi sarafin fi qufulihim ila Makka, sai ya mutu a wani wajen da ake ce masa Sarifa a cikin jama'a lokacin da suke dawowa zuwa garin Makka. Wannan shine ƙarshen a wannan fasali na 14 wa wadda malam ya kawo mana akan shaja'an manzan Allah da najda irin na manzan Allah. Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayyar manzan Allah. Muna mika ta'aziyyar mu ga iyalan Malam Aminu ɗan Jummai na gidan Kurmi, a wani mutum ne jajirtacce, masoyin manzon Allah, masoyin bayin Allah, kuma mutumin kirki wanda yana da shaida a gurin mutane. Allah Ubangiji ya yi masa rahma, Allah ya sada shi da manzon Allah, Allah Ubangiji ya sa annabi ya karɓi bakuncinsa, albarkan annabi. Manya-manyan iyayenmu da malamanmu magabata wanda suka rasu, Allah Ubangiji ya sada su da manzon Allah, Allah ya sa mu tadda su a gidan aljanna, albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wanda muke karatu a masallacin da ke ɗauke da sunansa Malam Bahjatu, Allah ya masa rahma, Allah ya sa aljanna ne makomansa, Allah ya tadda shi da manzon Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada. Maulanmu Sheikhul Islam Shehu Tahir Bauchi, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ƙara masa nisan kwana mai albarka, Allah ya nuna masa yadda yake so cikin iyalansa da almajiransa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين, آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.